Tambayoyi guda 10 da amsoshinsu akan dukkan wani abu da ya shafi yin jima'i, fitar maniyyi ko yin istimna'i a Ramadan da duk wani musulmi ya kamata ya sani. Mun tattaro wayannan tambayoyi da amsoshin ne daga manyan sahihan fatawoyin manyan malaman masu daraja na musulunci. Sabida haka idan har kai saurayi ne ko mai aure, ya kamata ka saurara da kyau don za su yi matuƙar baka ilimi mai muhimmancin da zai ma amfani sosai, musamman a yayin azumi. Sannan idan kana buƙatar ƙarin haske akan wasu daga cikin tambayoyin nan ko kuma kana da wata tambayar daban, ka rubuta mana a kuma za mu nemo ma amsa insha Allah. Yanzu bara mu fara da tambaya ta 10, wadda ita ce: shin ma'aurata za su iya yin jima'i a dararen Ramadan, ma'ana bayan shan ruwa da kafin assalatu? Amsa: tabbas ma'aurata za su iya yin jima'i a dararen Ramadan ba tare da samun wani zunubi ko laifin aikata sabo ba, domin azumi iya rana ne banda dare. Tambaya ta 9: idan mutum ya yi mafarkin jima'i da rana yayin azumi, shin ya hukuncin azuminsa? Amsa: mafarkin jima'i ko da ya kai ga mutum ya fitar da maniyyi baya kare azumi. Azumin mutum yana nan, amma fa idan ba shine jawo yin mafarkin jima'in da niyya ba. Sannan ana son da zarar an farka daga mafarkin a gaggauta yin wankan tsarki. Tambaya ta 8: shin yin istimna'i yana karya azumi? Amsa: matsalar yin istimna'i a halin da mutum yake azumi ta rabu zuwa gida biyu. Gida na farko, idan mutum ya istimna'i har ya kai shi ga fitar maniyyi, to anan tabbas mutum ya karya azuminsa. Kuma kafara biyan dukkan azumin da mutum ya karya da gangan shine yin azumi guda 60 da guda ɗayan da mutum ya karya ɗin, 61 kenan a jere ba tare da hutu ba. Ko kuma mutum ya yanta bawa, ko kuma ya ciyar da talakawa adadin mutum 60. Gida na biyu, idan mutum ya istimna'i amma bai bari har ya kai shi ga kawowar maniyyi ba, ma'ana mutum ya yi wasa da al'aurarsa amma bai bari har maniyyi ya fito ba, a nan malamai sun ci azumin mutum yana nan bai karye ba, amma yin hakan zai rage darajar azumin mutum sosai, domin istimna'i babban laifi ne. Tambaya ta 7: idan mutum ya jima'i a daren Ramadan ya samu janaba amma bai sami yin wankan tsarki ba har zuwa safiya, shin ya hukuncin azuminsa? Amsa: rashin yin wankan janabar da mutum bai same ta a yayin halin azumi ba, ba za ta lalata azuminsa ba. A taƙaice azumin mutum na nan, amma ana so ya gaggauta yin wankan janabar. Tambaya ta 6: yayin azumi shin ma'aurata iya yaya za su iya yin wasa da junansu? Amsa: ma'aurata za su iya wasa da junansu kamar kisin shafe-shafe da rungume-rungume iya yadda za su iya, amma su tabbatar sun iya yadda ba zai jawo sun aikata jima'i ba ko jawowar fitar maniyin ɗayansu. Idan kuwa suka kai ga wasan da ya jawo aikata jima'i ko fitar maniyin ɗayansu, to anan sun karya azuminsu kuma kafara ta hau kansu. Tambaya ta 5: dan Allah ka yi mana like ɗin bidiyon nan yanzu, mun gode. Tambaya ta 5: shin ma'aurata za su iya ganin tsiraicin junansu yayin azumi? Amsa: tabbas za su iya, domin ko wanka ma za su iya yi a tare. Amma a shawarance ya fi kyau su guji yin hakan domin zai iya jawo faruwar wani abin da mai biya karya azumin nasu. Tambaya ta 4: shin kallon fina-finan batsa ko na romance na karya azumi? Amsa: kallon kawai ba zai karya azumi ba, amma idan kallon ya jawo mutum fitar mani, to anan kuma azumin sa ya karye. Sannan kallon fina-finan batsa da romance babban zunubi ne da mutum bai kamata ma ya tunaninsa ba ko kaɗan, musamman bare a Ramadan. Tambaya ta 3: shin mace za ta iya tsotsa azzakarin mijinta ko miji ya tsotsi farjin matarsa ko nonuwanta yayin azumi? Amsa: a yadda malamai da masana da yawa suka tafi shine tsotsar farji ko azzakari kusan daidai suke da yin ainihin jima'i. Sabida haka a yadda malamai suka ce hakan zai karya azumin mutum wanda zai jawo masa kafara, mu kiyaye. Shi kuma tsotsar nono abu ne daban da ba zai karya azumi ba idan dai ba a kai ga shan ruwan nonon ba. Amma idan mutum yana azumi, irin wayannan abubuwan ya fi kamata duk ya kawar da hankalinsa daga gare su. Tambaya ta 2: shin ma'aurata za su iya yin jima'i da rana a Ramadan idan ba sa yin azumi? Amsa: idan ba sa yin azumi saboda wasu ƙwararan dalilai da musulunci ya yarda da su, za su iya yin jima'i ba tare da damuwa ba. Amma wasu malaman sun ce makaruhi ne yin jima'i da rana a Ramadan ko da ba sa azumin kuwa. Wasu su ma sun ce haramun ne kai din. Amma malaman da suka ce yin jima'i da rana a Ramadan idan ma'aurata ba sa azumi ba shi da damuwa, sukan ba da labarin wani bawan Allah da ya je samu wani khalifa da khalifofin musulunci yake shaida masa cewa wani yanayi ya sa shi rantsuwa akan cewa zai yi jima'i da rana a watan Ramadan. Shine yake tambayar khalifan wanne daga cikin zunubi ko kafarorin nan zai yi, kafarar rantsuwar da ya yi ko kafarar karya azumin da zai idan ya jima'i da rana a Ramadan din. Sai khalifan ya ba shawarar da ya yi tafiya da matarsa, sai su yin azumi a ranar saboda tafiyar, ta yadda za su iya yin jima'i a ranar, domin a watan azumi idan mutum zai tafiya zai iya shan azumi saboda kar tafiyar ta wahalar da shi, in ya so sai ya rama bayan sallah. To kaga da kalifan ya ba shawarar ya sha azumi saboda tafiya, saboda kuma ya samu damar yin jima'i da rana a Ramadan din kamar yadda ya rantsuwa, hakan na nuna ya halatta kenan mutum ya jima'i da rana a Ramadan idan baya azumi shi da matarsa. Sannan ma da akwai wani misalin wani magabaci shi ma da ya dawo daga tafiya, ya samu matarsa ta fito daga wankan tsarkin jinin halar da ya ɗauke mata a lokacin. Hakan ya sa su ma suka yi jima'i da rana a Ramadan din, domin shi baya azumi saboda tafiyar da ya dawo, ita kuma bata azumi a ranar saboda jinin hailar ta bai ɗauke ba zuwa huduwa alfijir din ranar ba har sai zuwa bayanta. Saboda haka idan da akwai dalilin da yasa baka azumi kai da matarka, za ku iya yin jima'in ku abin ku ba tare da damuwa ba. Tambaya ta 1: shin karanta littattafai ko kallon bidiyo irin namu da suke koyar da jima'i yana karya azumi? Amsa: idan littattafan ko bidiyoyin masu tsafta ne, ma'ana ba batsa ko abubuwan tayar da sha'awa a ciki, ba za su karya azumin ka ba. Amma dai da akwai abubuwa da yawa da fi dacewa mutum yayi yayin azumi fiye da su, kamar karatun Qur'ani, salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, jin tafsir ko kallon bidiyoyin wa'azi da nasiha Kamar wannan bidiyon, ka kalle shi yanzu don ka san abubuwa bakwai da suka sa Allah baya amsa addu'arka. Domin in dai da akwai addu'arka da Allah bai amsa ba, to tabbas abubuwa bakwai ɗin nan ne suka sa. Kuma in har baka gyara su ba, Allah ba zai amsa addu'ar taka ba hakika, in ji malamai daban-daban, ba ni ba. Sabida ka kalle shi yanzu don ka san su ka gyara. Idan kuma ka riga ka kalle shi, to ka duba wa'annan bidiyoyin, su baka kalle su ba ai na san ko. Bisalam.